Wani ɗan uwa ya rasu, sai na je zan yi wa mahaifinsa gaisuwa. Da na je, sai mahaifin nan bayan duk an yi gaisuwa sai ya ce da ni shigo. Na shigo wani ɗaki, ya zo ya zauna, ya ce a kirawo ‘yan uwan yaron nan. Suka shigo suka zauna, ya ce a kirawo wani, a kirawo wani. Duk na ji ana ta kiran mutane, wasu ma na ga duk ne musu gaisuwa a waje, amma ya ce duk su shigo. Suka shigo aka zauna. Ce malam, za a yi bayanin abin da ya faru na mutuwar yaron nan. Shi yaron nan farko ba ya da aiki sai wa Annabi salati. Shi wannan wanda ya rasu ba shi da aiki sai yi wa manzan Allah salati. To shi kenan. To kuma dab da zai rasu ɗin nan sai ce cikinsa ne yake ciwo. To sai aka tafi asibiti. Da aka je asibiti, likita ya ba da test da za a yi da ɗaukan hoto, aka duba ciki, ya zama akwai larura a cikin cikinsa. Likita ya ce za a yi mai aiki. Aka yi aiki, aka cire wannan ciwo. To da likita zai fita ya ce to kar kuma ya farka daga in ya farfado a ce za a ba shi ruwa ya sha, a dakata, akwai iya lokacin da za a ba shi saboda ciwon kada ya zama ya tabu. Suka ce to. To suna jiran ya farfado, yana farfadowa sai ce ruwa, ruwa. Ai likita ya ce ka a baka ruwa. Hankalinsa ya tashi, ya ce yanzu a haka ne zan ƙara wani lokaci ban sha ruwa ba. Tun yana cewa su ba shi ruwan na ya kama kuka, su ba shi ruwa, ruwa za ta hallaka shi. Shikenan sai shi ɗaya daga cikin 'yan uwansa sai ce wallahi saboda tausayi, ce wallahi fita zai siyo ruwan, ko ciwon zai lalace sai ya ba shi ruwan. Da ya fita ya tsallaka ya je siyo pure water, abin nan irin na roban nan, da isiyo ya kawo, yana shigowa ɗakin sai ga kuma wancan hali na majajjawa da yake da kuka, sai ta rabban da murmushi da annashuwa kuma ba abin da yake. Ya kai da kake ta kuka a kama ruwa, ga ruwan na kawo. Sai ce na ƙoshi, na ƙoshi. Sai ce me ya faru? Sai ce ai kana fita daga nan ɗakin sai na ga manzan Allah tsaye a kai.